Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا. Wato kamar yadda shi yake faɗi cewa kullum aka ambaci wuta, aka ambaci rabanta, waɗanda suke marasa rabo ne za su shige ta, to sai sahabbai saboda ƙarfin imaninsu da yaƙininsu sai hankalinsu ya tashi. To da sauri sai a kawo ayoyi na sanyayawa wanda za su ji daɗi, su san su kuma ire-irensu irin ni'iman da Allah ya tanada musu a lahira, wanda suke sun bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, sun bi dukkan alherin da ya zo da shi. Shine nan ake bayanin su, a'a ba kaman waɗancan ba ne wanda za su tadda mummunan makoma, a'a waɗannan kam ai masu tsoron Allah ne. Inna lil muttaqina mafazan, sani masu tsoron Allah kam suna da babban rabo a lahira. Abin da suke da shi ɗin a ciki akwai hada'iqa wa a'naban. Wato kalman hada'iqa jam'i ne na hadiqa. Hadiqa a larabci ma'anan shi wato gadin wanda yake yana cike da bishiyoyi na kayan marmari tare da ‘ya'yansu tare da su, kuma wannan waje tsakiyansa akwai ruwa, sannan gefensa lalle ne zama an kewaye shi da wata katanga. To, saboda haka Larabawa suke kiran ƙwayar ido hadaqatu, saboda a kewaye take ta yi da'ira, tsakiyanta kuma ruwa ne. To, hada'iqa wato suna da mafazan hada'iqa. Hada'iq zai iya zama shine babban rabon, wato in muka mai da hada'iq ya zama fassaran mafazan, wato suna kiran shi a larabci badalul kulli min al-kull, wato kama an ce inna lil muttaqina hada'iqa. To amma saboda a gwada girman waɗannan irin hada'iq ɗin, ba irin hada'iq ɗin da aka gaya mana ni'imomin da aka yi musu ba ne a suratul namli, hada'iqa zata bahjatin ma kana lakum an tumbitu shajaraha. Tare da wancan ma babban ni'ima ce, amma ina wannan ni'imar daban take. Inna lil muttaqina mafazan, wani irin babban rabo. Wannan babban rabon shine hada'iqa. Ko mu ɗauka badal ɗin ne, amma badal ɗin wato badalul ba'd ne min al kulli. Ma'ana da zaka ce da larabci akaltu raghifa, sai ka ce sulusahu, ka ce na ci masa, sai ka ce sulusin shi, wato ba dukansa ba ne kenan ka cinye. To kalmar sulus a nan wato ka canza shi maimakon duka masa, kenan sulusin masa ka ci bayan da ka ambaci masa dukanta. To shi suke kira badalul ba'd min al-kulli. Wato inna lil muttaqina hada'iqa, Inna lil muttaqina mafazan, sani masu tsoron Allah suna da wani irin babban rabo. Juz'i daga cikin wannan babban rabon shine hada'iqa wa anaba, na abubuwan da za a lissafa mana nan gaba. Yana iya yiwuwa har yanzu ya zama wani nau'i na badal na uku, wato suna da badalul liftimali. Badalul liftimali shine kamar ka ambaci abu sai bayansa ka faɗi abin da shi ba wancan abun ba ne, ba kuma juzu'insa ba ne, amma ba ka raba wannan abun da abun. Misali in mutum zai ce nafa'ani zaidun ilmuhu, Zaidu ya amfane ni, sai aka haza Zaidu gaba ɗayansa ne ya amfane ka, ba wani juzu'i daga cikin Zaidu ba. Sai ka ce ilmuhu, ilimin Zaidu shine ya amfane ni, ka canza maimakon Zaidu dukansa da iliminsa. Mun sani kuwa ilimin Zaidu ba shine Zaidu ba, mun sani ilimin Zaidu ba juzu'i ba ne na Zaidu, amma ba ka raba Zaidu da iliminsa. Wannan shine badalul ihtimal, shi ma zai iya ɗauka. Wato wannan babban rabon tare yake da waɗannan hada'iq ɗin da za a faɗi da duk abin da za a faɗi a nan gaba. Hada'iqa wato manya-manyan lambuna waɗanda suke cike da bishiyoyi masu kyau, wanda waɗannan bishiyoyi suna ɗauke da ‘ya'yan itaciya na kayan marmari masu kyau, sannan tsakiya da wannan lambunan akwai ruwa tacecce mai kyau, gefe da wannan lambunan akwai wata katanga kyakkyawa ta kewaye. Duk wannan kalmar hada'iqa ita ce za ta ba da shi. Shi yasa za mu gane cewa harshen Larabci harshe ne muhimmi ƙwarai wajen neman fahimtar Alƙur'ani. Wato ba zai yi mutum ya yi fassarar Alƙur'ani bai iya Larabci ba. Yawancin kurakuran da waɗanda kake ji ake ce sun fassara Ƙur'ani da Hausa sun faɗa ciki, manya daga ciki yana koma yaren ne ba su iya ba. In baka iya yare ba, ba za ka fahimci abin da ake faɗi a yaren ba. To kuma har yanzu Larabci Allah ya masa sirrin da zai iya ɗaukan wannan babban saƙo na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda sauran yaruka ba su da irin wannan sirrin. Kaga kalmar hada'iq ita kaɗai ta ba da lambuna, ita kaɗai ta ba da cewa waɗannan lambunan akwai bishiyoyi dogaye a ciki masu ‘ya'ya na kayan marmari. Ta ba da cewa cikin tsakiyar wannan lambunan akwai ruwa tacacce, sannan gefe da wannan lambunan akwai gini wanda ya kewaye, shine ma'anan hadaka ɗin, hada'iqa wa a'naban. Banda waɗannan nau'o'i na bishiyoyi kala-kala na dabinai da sauran abubuwa, har da ma inabi. Shin menene yasa cikin nau'o'in bishiyoyi aka keɓanci inabi da ambato? Eh, lallai akwai dalili. Inabi yana daga cikin ‘ya'yan bishiya wanda suke ganin su kawai in kana kallon su ado ne, saboda suna da kyau. Sannan in ka ɗanɗana su suna da daɗi, suna da zaƙi, sannan kuma Allah ya yi musu albarka. Wa anaban, akwai inabi da za a sha a can cikin waɗannan lambuna. Inna lil muttaqina mafazan hada'iqa wa anaba wa kawa'iba atraba. Sannan akwai kawa'ib, ‘yan mata budurwaye waɗanda suke, wato kawa'ib jam'i ne na ka'ib, ma'anan ka'ib budurwa ‘yar shekara 10, kamar a ce ‘yar shekara 16, wacce tana da mama waɗanda suke a tsaye. Kalmar ka'ab yana gwada abu mai tudu, shi yasa ake cewa an zulakum ilal ka'baini ɗin nan idan sawu, saboda ya ɗan tashi kaɗan yayi tudu. To nan ana taɗin mata irin na lahira, ba mata irin na duniya ba. Ana gaya wa waɗanda suke son matan duniya, wanda in sun ji labari ana wani ko taro na sarauniyan kyau sai su ƙona kuɗi su tafi can su je su ga banza a banza, su kashe kuɗin banza. Kuma waɗannan mata da za su je gani, cikinsu akwai kashi, sannan akwai bayan gida, akwai bauli, an jima kaɗan za su yi jini, jini ko na haila ko na biki, an jima kaɗan za su yi datti, an jima kaɗan duk abin da suke ji da shi za ka ga ya zamo labari. Wani can ma sai an je an shiga cikin wajen kayan gyara fuska, an mammarkwaɗa fuska, an shafa mai don fuskan ta tsaya haka. To ba irin su ba ne matan lahira, ina ba haɗi.
Tun a cikin Bakara an ba mu labarin su, yana ce wa azwajun mutahharatun, yana ce lahum fiha azwajun mutahhara. Cikin Ali Imran ne yake ce qul unabbi'ukum bi khairin min dhalikum lilladhina ittaqaw 'inda rabbihim jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa azwajun mutahharatun wa ridwanun min Allah. Yana ce wato mutanen kirki wanda suka ji tsoron Allah suka yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, a lahira albishirinsu suna da azwajin wasu irin mata mutahharatu tsarkakakku wanda ba su suke tsarkake kansu ba, haka nan Allah ya yi su haka suke. Wato ba za a su da matan duniya ba wanda suke duk nau'i na ƙazanta ana iya samu tare da su. Sannan kuma kamar yadda malaminmu Dr. Hadi radiyallahu anhu, Allah ya ji kanshi, Allah ya sada shi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, yake ce mana, yake dukkan kyan mace in ka ji ana kokowa kan wata mace saboda kyanta, shekara 20 kadai zaka bata, kar ka ƙara. Insha Allah in ka dawo kokowan ta ƙare, faɗa ya ƙare, babu wanda ya rage zai wannan kokowar da shi. Kenan kaga abinda abunsa bai wuce shekara 20 ba, ya kamata kare ja hankalinka ya haramta maka shekaru dubun dubbai wanda ba su da iyaka. Kawa'iba ‘yan mata ne wanda suke nonansu a tsaye baya kwanciya, kuma nonansu ya yi round, duk kalmar ka'if ya ba da haka. Atraban sa'o'in juna ne, wato asalin tirbu shine mufradin kalmar atrab. Shi tirb shine wanda kuke shekarun ku ɗaya, sa'an ku ɗaya, wato kamar yana da alaƙa da turabu. Shi idan an haifo mutum zai faɗi a ƙasa, wato kamar sa'anka wanda aka haife ku tare, ba za a iya cewa wane ne cikin ku ku biyu ya riga wani taɓa ƙasa ba, kamar tare aka haife ku, kamar tare kuka taɓa ƙasa, kowa tirbin kowa ne, wato kowa sa'an kowa ne. A turaban su waɗannan ‘yan mata budurwaye dukkansu babu wacce take tsohuwa, dukkansu ‘yan mata ne budurwaye sa'o'i har abada, kuma haka za su dawwama, ba za su taɓa canzawa ba. Wa kawa'iba atraban yana gaya mana can cikin suratul Rahman, hurun maqsuratun fil qiyam fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban lam yatmithunna insun qablahum wala jan fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban muttaki'ina ala rafrafin khudrin wa abqariyyin hisan fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban. Yana ce akwai wasu irin ‘yan mata kyawawa a aljanna, ga su da kyan ido, ga su da kyan sifa, ga su nan mazajensu kawai suka sani, ba sa taɓa tunanin wani namiji a zuciyarsu. Idansu wato kamar yadda suratu Dawud take cewa wa indahum qasiratu tarfi atrabi, suna da wasu irin ‘yan mata wanda idansu baya wuce mazajensu, ba sa iya kallon wani namiji daban, kamar ma babu shi. Hurun maqsuratun fil qiyam, suna nan cikin wasu irin wato rumfuna irin na aljanna. Lam yatmisunna insun qablahum wala jan, babu wani dan adam, babu wani aljani da ya taɓa kusantan waɗannan mata, sababbin mata ne. Muttaki'ina ala rafrafin khudrin, za a kawo su tare da waɗanda suke mazajensu, za su kasance a kishingiɗe kan wasu irin shimfiɗu wanda suke kwarra kalansu irin kalan ganyaye, wa abqariyin hisani, da wasu irin kafet kafet masu irin tsananin kyau. Wato asalin kalmar abqari a larabci nisba ne zuwa ga kalmar abqar, wato wai larabawa a can da akwai wani katon fako suna kiran shi abqar, wadi abqar. Shi wannan wadi duk wani abu da suka gani na mamaki ya wuce hankali, sai su ce duk yanda aka yi daga wancan wadi yake, saboda wannan fako yawancin abubuwan mamaki wai daga can suke ganin shi, suna ce wai fako ne mai yawan aljanu. To duk abin da kyansa ya wuce hankali ba za a iya misaltawa ba, sai a ce mishi abqari. Wato suna da wani irin kafet wanda kyan wannan kafet din ya wuce hankali. Wa abqari hisan, suna cikin gide akai su waɗannan mata. Hurun maqsuratun fil khiyam fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadiban.
Lam yatmithunna insun qablahum wala jan fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadiban. Anan yake cewa kawa'iba atraba, atraban wato sa'o'in juna ne. Sannan bayan ga 'yan mata, ga lambuna kyawawa, ga kayan marmari iri-iri na ci, wa ka'san dihaqa, sannan ga giya wacce take kofunanta a cike suke dihaqan, wato kalmar tasu a larabci ba a gaya wa moɗar da babu abin sha a ciki, sai akwai abin sha ɗin a ciki, shi yasa yake ce bi akwabin wa abariqa wa ka'sin min ma'in la yusaddauna anha wa la yunzafun wa fakihatin mimma yatakayyarun wa lahmi tayrin mimma yashtahun wa hurun 'ain ka'amthali al-lu'lu'i al-maknun jaza'an bima kanu ya'malun. Yana ce wato aljanna abubuwan sha'in ma kala-kala, ga kofuna kala-kala, ga irin ƙananan wato butoci ɗin nan wanda ake iya saka shayi ko wani abun sha kamar madara, ‘yan ƙanana ɗin nan su ma duk ga suna. Sannan ga ku'us, wato kofuna wanda suke cike da giya, giya irin ta aljanna ba irin ta duniya ba. Wato giyan duniya tana bugarwa, giyan aljanna ba ta san bugarwa ba, kamar yadda za a gaya mana nan gaba. Giyan duniya tana da ƙarni, giyan aljanna ƙamshi ne da ita. An ba mu labari a suratul insani can, inna labrara yashrabuna min ka'sin kana mizajuha kafura aynan yashrabu biha ibadullahi yufajjirunaha tafjira. Yana ce abraru mutanen kirki ɗin nan, dama mutanen kirki su ne masu aikin birru. Nan an ce inna lil muttaqina, ba ce al abrar ba, amma al abrar tun da can suran Baqara an ce mana walakin al birru man ittaqa, wato aikin kirki shine ka kasance kana tsoron Allah, ka samu takwa kenan, duk ana tare. Inna labrara yashrabuna min ka'sin kana mizajuha kafura, wani abu mai kamshi da shi ake kwaba ta. Ainihin yashrabu biha ibadullahi yufajjirunaha tafjira, za a kwaba musu ita da kafur, ga daɗi ga ƙamshi. Akwai wasu kuma waɗanda suka fi abraru daraja, su ma dai suna cikin muttaquna. Kisan su zai zo mana nan gaba insha Allah cikin suratul Mutaffifin, kamar yadda kisan su ya wuce mana cikin suratul Waqi'a. Wato su muqarrabun, dama bayan Allah waliyai sun kasu gida uku, wato gida biyu ne. Ana iya raba su gida uku kamar yadda suratu Fatir ta raba. Suna iya kuma su haɗe su su zama cikin gida biyu. Wato akwai ashabul yamini, akwai muqarrabuna. Su ashabul yamini su ne abraru, su ko muqarrabuna suna sama da abraru. Shi yasa cikin suratul Mutaffifin, kamar yadda kissa za ta zo mana na labarin yan aljanna irin daɗin da suke ci, Allah yana ce ta'rifu fi wujuhihim nadratan na'im, kana ganin fuskar su kaga daɗi, ka san cewa wannan fuska tana cikin ni'ima, tana cikin jin daɗi. Yusqawna min rahiqin maktum, za a shayar da su wata iriyar giya, giyan ma a rufe take, fitamuhu mis, abin da ake rufe ta da shi, wato ƙarshenta, ƙarshen giyan in an shata yana ƙamshin almiski, wato khitamuhu ƙarshen giyar in an shata ƙarshenta yana ƙamshin almiski. Sannan murfinta ta sama maktuma ɗin an rufe ta da abu mai ƙamshi, in ka ji shi tun kafin ka buɗe tana ƙamshi, shi abun shi marfin da kanshi, khitamuhu miskun. Wa fi dhalika falyatanafasul mutanafisun. Allah yake cikin haka ne masu ƙoƙari, masu neman rigaye, kowa yake so ya riga wani, yayi ƙoƙari ya riga shi samun wannan abin sha, irin wannan giya ta aljanna. Falyatanafasul mutanafisun. Wa mizajuhu min Tasnim. Wannan giya wanda waɗannan bayin Allah suke sha, ka san da me ake kwaɓa ta? Ana kwaɓa ta da wani abu sunan shi Tasnim. Duk nau'in abin sha a aljanna, malamai sun ce babu abin da ya kai Tasnim kyau, babu abin da ya kai shi daɗi, babu abin da ya kai shi komai cikin abin sha aljanna. Da shi ake kwaɓa ma abraru giyar su su sha. Shi Tasnim ka san menene? Ainan yashrabu biha almuqarrabuna. Muqarrabuna Tasnim za su sha, ba wai kwaɓi da Tasnim ba. Wato tasu giyar abraru sai an kwaɓa musu turki, turki ake bawa abraru su sha. Amma su muqarrabuna yadda take asalin giyar haka ake ba su su sha ta. Allah ya sa da mu. Wa kasan dihaqa, wannan za a cika musu masaki na abin sha Dihaƙan a cike da giya suna sha.
لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا.
La yasma'una fiha lagwan wala kizzaba jaza'an min rabbika ata'an hisaba. Wato kamar yadda yake ce a wata sura da aka baro can baya, wa turi, yana ce yatanaza'una fiha ka'san la laghun fiha wala tasim wa yatufu alaihim ghilmanun lahum ka'annahum lu'lu'un maknun wa aqbala ba'dhum ala ba'dhin yatasaalun. Wato suna sha'in sha na wannan giya. Ita wannan giya la yusaddauna anha wala yunzafuna, inji suratul waqi'a, ba ta sa su ciwon kai. Sannan kuma duk wata mashaya ta giya a duniya, idan mashaya suka haɗu aka sha giya aka bugu, an jima duk za a watse, kowa ya nufi inda ya nufa. Amma su can masoya ne za su haɗu a ita shan giya, haɗu wanda kuma babu rabuwa har abada. La yusaddauna anha wala yunzafuna, kuma ba za su bugu ba, balle ma su yi maganar banza. Shi yasa yake ce yatanaza'una fiha kasan la laghun fiha wala ta'sim, babu maganar banza wajen shan wancan giya, babu kuma abubuwa wanda suke kama da laifi. Sha ake yi amma kuma ba laifi ba ne, saboda Allah dama bambancin abu mai kyau da abu mara kyau kawai shine ya kasance Allah ne ya ce ko ba Allah ne ya ce ba. To giya ta aljanna Allah ne ya ce, Allah ne ya shirya ta. Wato fiya anharun min ma'in ghairi asinin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amuhu wa anharun min khamrin ladhatin lisharibina. Wato a cikin ƙoramai guda huɗu na aljanna akwai ƙoramai musamman na giya ne musamman. Min khamrin ladhatin, giya mai daɗi, lisharibina, ga masu sha, ga mashaya. Sannan yana ce bai ba a ladhatin lisharibina la fiha ghawlun wala hum anha yunzafuna, cikin suratul safat. Wato giyan fara ce fat, ga ta da daɗi a bakin an ɗanɗana. Wa kasan dihaqa, in sun shata la yasma'una fiha lagwan wala kizzaba. Ba wai su su faɗi magana mara amfani ba, magana ta banza, a'a, kunnuwansu ma ba za su ji maganar banza ba, sai magana mai daɗi. Saboda mala'iku za su rinka ce musu, kamar yadda ya zo cikin suratul waqi'a, illa qilan salaman salama. Za su rinka jin kalmomi masu daɗi, za a rinka ce musu, yani za a rinka ce musu innal muttaqina fi jannatin wa uyun udkhuluha bisalamin aminin wa naza'na ma fi sudurihim min ghil ikhwanan ala sururin mutaqabilin la yamassuhum fiha nasabun wa ma hum minha bimukhrajin. Yana ce mala'iku za su ce da su udkhuluha bisalamin aminin, wato ku shiga aljannan nan, ku shiga cikin zaman lafiya, kuna cikin amintattu. Yana cikin salama da amincin da za su samu a cikinta, ba za su ji wani abu wanda yake ba shi da kyau ba, komai, saboda sunansa Darus Salam, wallahu yad'u ila daris salam, gida na aminci, gida na zaman lafiya. Babu wani abu mai kyau a kunne wanda wani abu zai bata shi mummuna a kunne, babu wani abu mai kyau a ido wanda wani abu mummuna zai bata shi ga ido, babu wani abu na shaƙa wanda za a ji a hanci mai daɗi wanda wani abu mummuna zai ɓata shi, babu wani abu na ɗanɗano a baki wanda wani abu mummuna zai ɓata shi, babu wani abu da hannu ko sauran gabbai za su shafa wanda zai iya ɓata shi. Komai a wajen mai kyau ne. Wa kasan jiha la yasma'una fiha lagwan. Wato lagu yana ɗaukan ma'anoni iri uku, duk suna kama da juna. Lagu magana surkulle wanda ba ta da ma'ana, ba san ma wani yare ba ne, in mutum ya faɗa ba san me ma'ana abin da yake ba, ana kiran shi lagu. Haka nan in mutum ya yi magana, za ka ji wani ya ba da labari, ya faɗi wani magana, in ka zo ka ba wani labari sai ce da Allah rabu da wani, magana kawai yake faɗi. Kaga ba wai yana nufin maganarsa kurkulle ce ba ta da ma'ana ba, tana da ma'ana, amma yana nufin abin da ya faɗa ɗin shi abin ba yi da ma'ana, tare da maganar mai ma'ana ce. Ma'ananta na uku shine wato Yasasshen abu, abu mara kima, yana da ma'ana amma abun kimansa ba ta kai a ambace shi ba, zancen shi ɓata lokaci ne, duk lago ne. To duk wannan nau'o'i guda uku ba za su ji shi ba aljanna. Wala kizzaban, ba za su ji kizzaban ba, wato ba za su ji ƙarya ba, ba za su ji ƙaryatawa ba. Saboda kizzaban malaman tasrifi sun yi jayayya, shin masdari ne shi na menene? Shin kazzaba yukazzibu ne ake ce kizzaban, ko kamar yadda a baya ya zo a haka wa kazzabu bi ayatina kizzaban, ko wato fa'ala yufa'ilu ne mufa'alatan, wato kazaba yukazibu mukazabatan ne ake ce kizzaban maimakon a ce mukazabatan. In muka ɗauka a babin fa'ala yufa'ilu ne, ma'anansa ba ƙaryatacce wani ba zai ce kai ƙarya kake yi, kai ma ka ce masa kai ma ƙarya kake yi ba, babu wannan a lahira. Sannan in muka ɗauke shi a cewa kizzaban kamar takriban ne, masdari ne na kazzaba, ba za su ji ƙaryatawa ba, ba wanda zai rinƙa yawan ƙaryata su. Ka san mai gaskiya, masu gaskiya a duniya babu abin da suka tsana ƙaryata musu wannan gaskiya ta su. Wa kaza la yasma'una fiha lagwan wala kizzaban, duk waɗannan abubuwa Allah ya isar musu shi, ba za su ji shi ba. Allah ya sa da mu.
جزاء من ربك عطاء حسابا.
Jaza'an min rabbika ata'an. Masu shiga ɗariƙa kamar yadda muke ji kullum shi yana faɗa, ita ɗariƙa abu a bace ta alheri kuma tana da sharuɗa, in mutum ya je insha Allah ya riƙe za ta amfane shi. Na farko in an shiga ba a fita, sannan na biyu ba a haɗa ta da wata ɗariƙa. Dukkan ɗariƙun waliyai gaskiya ne kuma suna da kyau, suna kai ga Allah, amma wanda ya shiga Tijjaniya ba zai haɗa da wata ba, saboda alƙawarin da ke tsakanin Shehu Tijjani radiyallahu anhu da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, cewa duk wanda ya shiga wannan ɗariƙa Allah ya masa lamunin dukkan abin da zai iya samu a wata ɗariƙa. Abubuwan da suka rarraba cikin ɗariƙu duka na alkhairi Allah ya tara ta cikin Tijjaniya. To ko in dai komai kana da shi cikin gida bai kamata a ce ka fita waje ba, saboda haka in an shige ta ba a fita kuma ba a da da ɗariƙa. Ba ziyarar wasu waliyai sai wanda suke cikin ɗariƙa, kamar yadda shi ke faɗa kullum ziyara kamar bara ne, mara gata shine ke bara. Almajirin Shehu Tijjani radiyallahu anhu ba zai je bara wani waje ba. Haka nan ba a ziyarar wasu waliyai sai wanda suke cikin ɗariƙa, saboda ziyara in ta kasance na istimdadi ne zai zama ka nemo madadi daga wani waje ba daga wajen shehunka ba, ya jawo maka iltifati. Wani iltifati kuma kamar yadda in mutum ya yi waige ya bar shehinsa, to duk inda ya je kowane shehi ya tarar ma ba zai amfana da wancan shehin ba, kuma ya yi asaran shi wannan shehi da ya bari. Saboda haka gudun wannan bari ya saka ba a wannan ziyara na istimdadi sai wanda suke cikin ɗariƙa. Sannan za a kula da yin sallah da yin ta cikin jama'a. Shehu Tijjani ya ce wanda ba san ne yake sallah ba, ba san wato musuluncinsa ba, saboda haka ba zai ba shi ɗariƙarsa ba. Ba ziyaran wasu ne yayi sai wanda suke cikin ɗariƙa za a kula da sallah da yin ta cikin jama'a. Sannan za a biyayya ga iyaye, mata za su yi biyayya ga mazajensu, sannan kuma ba a shan taba. In kun ji wannan sharuɗa za ba ku ɗariƙan Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Allah ya sa ta amfani mu duniya da lahira. Allah ya sa da mu da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. La yasma'una fiha lagwan wala kizzaba jaza'an min rabbika ata'an hisaba. A'a, irin wannan abubuwa da aka yi wa almuttaquna, kai almuttaquna ɗin nan dai yan gata ne. Komai na alkhairi ka ji a Qur'ani zaka ji muttaquna Allah yake bawa. Har Sheikhul Islam Sheikh Musho Ibrahim Kaula radiyallahu ta'ala anhu yana cewa wato duk abin da kake nema na alkhairi in ka samu tsoron Allah ka same shi. Qur'ani ba abin da bai faɗa ba, ya ce wato in kana neman sauƙi ne cikin abubuwa komai ya tsananta maka, Qur'ani ya baka magani. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Kana cikin talauci wa yarzuqu min haythu la yahtasib. Kana fama da kunci ne, Allah zai nema maka mafita. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan. Kana neman samun gidan lahira ne, gidan aljanna, wala daru lafirati khairun lil ladina taqaw. Kana neman Ilimi ne, wattaqullaha wa yu'allimukumullah. Ko da yake wasu suna ce za wasu suna cewa a cikin malaman tafsirin ana karantawa su ce ai wa yu'allimukumullah, wai nan wattaqullaha jumla ce insha'iyya, wa yu'allimukumullah kuma jumla ce khabariya. A ka'ida jumla khabariya ba ta zuwa ta kasance amsan sharadi na amsan jumla insha'iyya. Wato inda haka ne suna ce wai da sai a ce wattaqullaha wa yu'allim da daurin mim, wa yu'allimkumullahu, ku ji tsoron Allah, Allah zai sanar da ku ilimi. Wai inda wannan shine ilimi, shine takwa, shine sharadin ilimi. To amma wannan malamai suna cewa kullum haɗa abu da abu yana gwada alaƙan su tare. Shi kullum Qur'ani ka ɗauko shi daga Bakara har Nasi, komai a ɗaure yake da abin da ke tare da shi, ba abin da ke raba su. Inda za ka nema masa wani waje cikin wata sura, da zai rasa inda zai zauna. To haka ne yake wattaqullaha, wato ku ji tsoron Allah. In kun ji tsoron Allah, nan sabuwan jumla, wa yu'allimukumullahu, Allah gashi nan ku masu jin tsoron sa din kullun yana ba ku ilimi daga wajensa. Wannan ma'ana kuma ayan in tattaqullaha yaj'al lakum furqanan yana shaida ma wannan ma'ana, wato in kun ji tsoron Allah, Allah zai ba ku ilimin da za ku iya rabe tsakanin ƙarya da gaskiya. Annabi sallallahu alaihi wasallama, in ka je Madina albishirinka, ka san gidan wa ka zo? Ka zo gidan wanda ya fi kowa tsoron Allah cikin halittar Allah, saboda ya fi kowa saninsa, kamar yadda yake faɗi hadisin Bukhari, ana a'lamukum billahi wa atqakum la. Wallahi na fi ku sanin Allah kuma na fi ku tsoron Allah. Shi yasa kenan nan ake ce mana jaza'an min rabbika. Kaga can muttaqi ne aka ce, ba muttaqi ba, ba mai tsoron Allah mutum ɗaya ba, shine aka ce yana da mafazan. Kalmar mafazan ya ɗauki wato wazanin maf'al a larabci yana zuwa ya gwada zamani, ya gwada makani. Wato zaka ce haka nan maf'il, in ka ce maulidin rasul sallallahu alaihi wa sallam, kana nufin lokacin aihuwansa. Kace maulidin rasul, har yanzu kana nufin makanu wiladatihi, wato yana gwada makani, waje. In kace mafazan, to daga kalmar fauzu ne, wannan wauɗin ita ce aka mai da ita alifi saboda fataha ya rigaye ta. Wannan ka'ida ne na ilmin sarf, kullum haka yake tafiya, ka'ida ce mutsarida. To mafazan wato suna da wajen samun rabo, suna da lokacin samun rabo, wani irin lokaci, shi yasa aka mai da shi na kira. Sannan har yanzu akwai abin da ake kira almasdarul mimi, wato masdar ya zama mafazan din ma'anarsa daidai yake da fauz, ma'anar masdar asalin kalma a yare. Idan ka ce ya zo, ya tafi, ya zo ko yana zuwa, dukkan su an ɗauko su daga kalmar zuwa ne, wato duka sadarat min hadhihi kalima. Muttaquna duk an ba su wannan dan saboda me? Sai nan bai ce ata'a jaza'an min rabbihim ba, tunda an ce masu tsoron Allah, da a siyaki za mu jira mu ji an ce wannan sakamako ne daga Allah Ubangijinku, amma bai ce haka ba saboda ka san darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai ce ya Rasulullahi, wannan sakamako ne daga Allah Ubangijinka, ba Ubangijin muttaquna ba. Rabbu a larabci yana da ma'anoni da yawa. Yana daga cikin ma'anoninsa mahalicci, mai gyara lamarin mutum, mai mishi tarbiyya, mai kyautata masa, mai girmama shi. To ya Rasulullahi, wannan sakamako ne musamman dan kai aka yi shi, daga Allah Ubangijinka aka kawo shi. Shi yasa ba a ce jaza'an min rabbihim ba su muttaquna. Ata'an wani irin kyauta ne daga Allah, jaza'u sakamakon aiki ne, amma ata'u babu aiki, kawai bayarwa ne ba tare da aiki ba. Shi yasa cikin suratul Duha, suran da take suran Annabi ne musamman sallallahu alaihi wa alihi sallama, wala sawfa yu'tika, kaji ata'u, wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. To ata'an min rabbika, daga Allah mai kyautata maka, mai girmama kan nan, daga wajen sa ne, hisaban kuma isasshe. Wato daga irin kalmar ne ake ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, wato hasbunallahu, Allah ya isar mana, ya ishe. To wannan sakamako ya ishi waɗanda za a bawa, ba sa neman ƙari, in an ba su ya isa. Allah ya sa da mu.
رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا.
رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. Wane ne rabbika ɗin nan? Rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma ar-rahman. Wato wannan Ubangiji naka, ka san dama In kana so ka san darajan bawa, ka nemi darajan mai gidansa. Shi yasa Sheikhul Islam radiyallahu anhu yake cewa walimla wa izzul abdi izzu malikihi. Yake darajan bawa shine darajan mai mallakansa. Ka san Rabbu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, bari ka ji irin sarautarsa. Rabbu samawati wal ardi kenan, ubangijin sammai gaba ɗaya. Samawatu jam'in sama'u ne, wato maimakon a ce sama'atu, tunda ita alhamzan ta zo bayan irin wannan alifi, kuma an samu harafi ya kai uku ya zo kafin wannan alifi, sai a mai da ita wau. Haka ka'idar take a larabci, sai a ce samawati, ba za a ce sama'ati ba, sai dai kan shuzudi. Rabbu samawati, ubangijin sammai, wal ardi da ƙasa. To jinsin kasai kullum an saba Qur'ani yawanci ana kawo shi da ifradi. Malamai suna faɗin hikimomi da yawa cikin cewa me yasa, amma ya tabbata kuma a karatun baya wa min al-ardi mithlahunna, kenan kasai ma guda bakwai ne. Wa ma bainahuma, da abin da ke tsakanin su, baka san shi ba har yanzu. Ar-Rahman, wannan shine Ar-Rahman. Wato nan yanzu an yi bayanin mulku, an yi bayanin malakutu, an tafi jabarutu. Saboda Ar-Rahmanu, shi yasa Ar-Rahmanu kullum ake hada shi da kalmar ar'ashi, saboda wajen jabarutiya ne. Wato rabbu samawati wal ardi wa ma bainahuma Ar-Rahmanu la ya, tunda an kawo maganan tajabbur, la yamlikuna minhu khitaba. Wannan ubangiji da kaji ranar lahira, kai ko a nan duniya babu wanda ya isa ya mallaki iya yin zance da shi, ko mun darajansa, ko wane ne shi. Wato sai in Allah ya yi izini. Yana ce man zallazi yashfa'u indahu illa bi iznihi yawma yati la takallamu nafsu illa bi iznihi. Yana ce babu wan wato illa man adina lahu ar-rahman wa radiya lahu qawla. Wato babu wanda zai ceto a wannan rana, ranar tashin kiyama, sai wanda Allah ya masa izini ya yadda masa. Shugaban yardaddu gaba ɗaya shine Annabi Muhammad. Ya zo shi ma a hadisin Bukhari, ba Jawahirul Ma'ani ba, cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, a wai dan saboda masu ce Jawahirul Ma'ani kaza kaza kaza, ai suna yarda da Bukhari. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ranar tashin kiyama za a shiga tsanani, kowa zai ji tsoron Allah, har annabawa mursalai ba su iya magana ranar. Ina bai ce annabi mutum ne kamar kowa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Matansa ma Allah ya ce ya nisa annabi'i lastunna ka ahadin minan nisa. Ya ku matan manzo Allah, wallahi ba kaman kowane mata kuke ba. Shi ne me irin wannan matan ne zaka ce shi kuma kamar kowa? Wai inda darajansa kenan kawai samun wannan matan shine darajansa, da zaka ce shi kaman kowa ne? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya raba mu da shakawa. Annabi sallallahu alaihi duk halittan Allah ko al'arshi ba kaman sa. Ko Ibnu Taymiyyah da kansa yana ce, yana magana kan Malikiya suna fifita Madina, sauran mazhabobi suna fifita Makka. Sai yana faɗin darajojin Makka, ya kawo darajojin Madina, yana aunawa. In Madina ana ce akwai kaza, ai Makka akwai kaza ta fita. In kaza akwai kaza, ai Makka akwai kaza ta fita. Har ya zo kan makwancin Annabi Muhammad. Yace nan kan inda yake kwance a kabarinsa, wallahi las samawati saba wala al-ardina saba wala al-arsh wala al-kursi wala wala wala. Inda annabi ke kwance, wallahi ba sammai bakwai ba, ba kasai bakwai ba, ba al'arshi ba, ba kursi ba, babu wani wajen da ya kai wannan wajen daraja. Kenan da haka ne zamu iya gane ma'anan me yasa Allah yake walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka. Da a ce mutane in sun zalunci kansu, ya Rasulullahi, za su zo wajen ka, bai ce su tafi Makka ba. Inda kake da garanti in ka je akwai gafarin zulmin ka, in Allah ya karɓe ka, shine Madina gaban manzo Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kai mu. La yamlikuna minhu khitaba, wane su ba za su iya magana da wani ba in a lahira ne, sai yayi musu izini. Saboda ranan wa khashi'at al-aswatu lirrahman fala tasma'u illa hamsa. Shi kuma babu wanda ya sai magana da shi, shi ma sai da izinin sa. Wannan rana annabi kawai sallallahu alaihi wasallama shi ake fara wa izini, sannan daga baya a yi sauran ƙananan ceto. La yamlikuna min khitaba yawma yaqumu ruh.
يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا.
Yawma yaqumu ar-ruhu wal mala'ikatu saffan la yatakallamuna illa man adina lahu ar-rahman wa qala sawaba. Ka san wanne ne wannan rana? Ranan da ake ta ba da labarin ta tun da anin nabai al-azim alladhi hum fihi mukhtalifuna ɗin nan, har yanzu ba a bar maganar ta ba. Ranan da za a saka wa zai zama litaghina ma'aban, shine jahannama, Allah ya kiyaye mu. Su kuma inna lil muttaqina mafazan, su ma suna da irin nasu makoma. Ka san wace rana ce? Yau mai yaqumu ruhu wal mala'ikatu, ranan da ar-ruhu da kansa zai tashi, al mala'ikatu mala'iku dukansu za su tashi. Shin menene ruhu a nan? Malamai sun yi zantuka da yawa. Wasu sun ce alqur'ani, wasu suka ce ai ba za a danganta masa cewa ya tashi ba, sai dai in majazi ake nufi, saboda auhayna ilayka ruhan min amrina, qur'ani ruhu ne, sannan Jibril ruhu ne, nazala bihi ruhu lamin. Sannan har yanzu wasu suka ce a'a, ruhi ne irin na yan adam, wa yasalunaka anir ruhi qul ruhu min amri rabbi. To koma dai menene, wasu a cikin tabi'ai suna cewa ruhin mutane ne, lokacin an taso da su daga nan, wato ba a riga an kai su aljanna sun samu sakamakon su ba bayan an tashi a filin kiyama, sun kuma baro can wahalar duniya. Yanzu tukunna ba yi hisabi ba, suna tsaye nan tukunna sai an yi hisabi, sannan kowane rai za a tura shi ya tafi inda zai je. To amma shahararren magana dai shine ya kasance Jibrilu ne, saboda girmansa Allah yakan ware shi, ya ce ruhu, sai ce da mala'iku tare da shi ma mala'ika ne, wato a kawo khasu sannan a kawo am inda shi ma zai shiga ciki saboda girmama wannan khasi din. Yau mai yaqumu ruhu, ruhu da kansa ranar zai tashi, wal mala'ikatu, mala'ikatu muqarrabuna da kuke ji, su ma kansu ranar za su tashi safan, sahu sahu. Nan sahu ɗaya ne ake nufi ko sahu da yawa? Safu wato masdari ne na saffa ya sufu saffan. Kana iya kaddara mishi ma fili kace yau mai yaqumu ruhu wal mala'ikatu yasuffuna saffan. Ranan da ruhu da mala'iku za su tashi, za su yi sahu sahu sahu, sai zama jumlan da aka kaddara ya sufuna din ita ce take gona a wani yanayi za su tashi, wato suna kiranta a larabci jumla haliya. In kaga dama kuma ka da shi kanshi saffan din shine hal din, saboda wa masdarun munakkarun halan yaqa bi kasratin ka baghtatan zaidun tala, inji Ibn Malik. Wato masdar yana zuwa da yawa ya zama a matsayin hal. A wani hali za su tashi? Allah za su tashi saffan. Kuma ko ana nufin jam'i ne, kamar yadda a baya an ce waja'a rabbuka wal malaku saffan saffan, kenan mun san sahun da yawa. To shi masdari dama da yake kala kala ne, yana zuwa taukidi, yana zuwa nau'i, yana zuwa adad. Taukidi nau'an yubinu aw adad kasira sayratayn sayra bi rashad, in ji Ibn Malik. To yana zuwa in masdari mai gwada nau'i ne ba a jam'in shi. Yani yana ce wa mali taukidin fawahid abada wa sanni wajma ghayrahu wa afrida. Wato in masdari in dai yana gwada nau'i ne, a yana gwada taukidi ne dan ƙarfafa zance aka kawo shi, fawahid abada, har abada shi mufradi ne, ba a jam'in shi, ba za a ce sufufan ba. Wa sanni wajma ghayrahu, amma wanda ba shi ba kana iya mishi tasniya, kana iya mai da shi jami. Kenan nan haka din ne, jam'in ne. Ya qumu ruwan mala'ikatu saffan, sahu sahu za su kekkewaye a saka ‘yan adam a tsakiya, hankula su tashi, amma babu wajen gudu. La yatakallamuna, ba wanda ya sai magana, illa man adina lahu ar-rahman wa qala sawaba, sai wanda ar-rahman ya masa izini. Kaji jabarusiya. Wa qala sawaban, sai wanda ya kasance tun a nan duniya ya faɗi kalmar la ilaha illallah Muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam, shine mafi sawab kenan. Wato ya faɗi abu wanda yake daidai. In kana neman daidai a halitta gaba ɗaya, babu daidai kamar kalmar la ilaha illallah. Saboda haka jama'a la ilaha illallah su ne jama'an daidai, Allah ya sa mu cikin su.
ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا.
ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. ذلك kun ga wancan rana da ake yau mai kuma ruhu ɗin nan wal mala'ikatu saffan, zalika al-yawm al-haqq. Kuna neman rana ta gaskiya, babu shakka wannan ita ce rana ta gaskiya. In ka ga dama za ka ce zalika din shine Mubtada din wato shine farkon zance, labarin sa za kamar an ce zalika alhaqu, wannan shine gaskiya. In ka ga dama kuma zaka iya mai da yawm din shine khabar, ka ce zalika al-yawm, wannan kan shine rana. Duk sauran ranaku ba ranaku ba ne. Me yasa? Saboda duk ranan da ya rigaye ta kowace irin rana ce, ranan ne za a gane shin rana ce ta gaskiya ko rana ce ta ƙarya. Ranan ce za a gane wannan rana alheri ne abubuwan da ta kunsa ko sharri ne. Ranan ne za a gane komai ya fito. Shi yasa za a tambayi wanda suka mutu mushrikai, wai kan kam labistu fil ardi adada sinin, shekarun ku nawa ne a duniya kam? Labisna yawman aw ba'da yawm. Wallahi to ko wuni ɗaya ko kuma wata kila bai kai wuni ba, kaga akwai shakka. To amma wannan babu wani zalika al-yawmul haqq, wannan rana ta gaskiya kenan, ranan da Allah al-haqq zai tajalli ciki, babu abin da zai fito ranan sai gaskiya. Yawma tubla sarairu, ranan da kowane sirri sai an tono shi. Faman sha'a tafara ila rabbihi ma'aba, wanda ya ga dama sai ya riki ma'aban makoma ila rabbi zuwa ga Allah ubangijinsa, ya rage nasa. An dai wa'azi kan an riga an yi. In ka ga dama kana iya mai da wannan ma'aban ɗin nan wani martaba ne sama da martabar da aka ambata a baya. Wato ma'ab din muna da makoma iri uku, kamar yadda shi ke faɗa, hanyoyi guda huɗu ne. Ga hanya ta dole, dole ka bi, ga hanya dole kar ka bi, ga hanya sai ka ga dama ka bi ta. Hanya dole ka bi aljanna, dole kar ka bi wuta, sai ka ga dama ka bi hanya zuwa ga Allah, ba hanya zuwa ga wuta ba, ba hanya zuwa ga aljanna ba. Can a cikin suratu Dawud ya ce hadha dhikr wa inna lil muttaqina la husna ma'abin jannati adn. Muttaqina suna da kyakkyawan makoma shine jannatu adn. Ya kawo su kuma mutanen banza yake wa inna lis saghina la sharra ma'abin jahannama yaslawnaha. Masu ɗagawa ɗin nan wanda an ba da mana su a baya, su kuma suna da mummunan makoma shine jahannama. Kaga makoma wuta, makoma aljanna. Nan ba ila jannati ko ila nari ba, faman sha'a takhadha ila rabbihi, zuwa ga ubangijinsa Allah da kansa. Kenan hanya zuwa ga Allah, hanya zuwa ga saninsa, hanya zuwa ga ma'rifa. Su ne bayan Allah da sukan kai saninsu da Allah ya kai, ba sa tuna aljanna ko wuta in suna yi ma Allah ibada. Wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din hunafa. Ba a umurce su da koma ba sai dan su bauta wa Allah dan shi. Wani in ya ci abinci mai daɗi ya je daɗin sa aka ce masa aljanna ko wanda ya bi shi daɗi, to sai ya dage da ibada, yana ganin wannan ibadar tasa za ta sa ya samu wannan abu da yake sha'awa. Ya ji mata aka ce masa akwai wanda suka fi kyau aljanna, to tunda Allah na da irin waɗannan mata da ya tana da aljanna, bari mu yi masa sallah, mu yi masa azumi. Sai zai faɗi ta azumi da sallah dan Allah ya bashi wani abin da yake so. Ka san ko yaranka ne guda biyu, ɗaya sai ka bashi halawa ya je aika, ɗaya kuma kana iya aikansa ya je saboda kai babansa ne, kai ka san me jin maganar ka. To ƙofuwar ikhlasi shine kai wa Allah ibada shi kadai, yani kai ibada wa sunan saka ma alladina yatuna ban bi ghadati wal ashi yuriduna wajhahu. Allah suke nufi, ba girman kai wa aljanna ko wuta ba ne, wannan kafirci ne, kamar yadda Shehu Tijjani ya faɗi cikin Jawahirul Ma'ani. Duk wanda yake, inji Shehu Tijjani a Jawahir, duk wanda yake cewa shi ba ruwansa da aljanna ya fi ƙarfinta, ba ruwan shi da wuta ya fi ƙarfinta, ya kafirce. Abinda wannan bayan Allah suke nufi shine wato Allah bautar da suke masa ba ta wuta bace, ba ta aljanna bace, ba wani kwaɗayin zuciya ba ne, dan Allah ɗin ne dan shi. Amma Allah ya ba su labari yana da wata ajiya da ya ajiye musu aljanna, sai su ta kwaɗayin abin da Allah ya ba da labari, saboda Allah ne ya ba da labarinta. Kina wanda insha ta kaza larabi ma ba inna anzarnakum.
إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا.
إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. إنا أنذرناكم، الله يتي مو كم أنذرناكم، mun yi muku gargaɗi, mun yi muku gargaɗi, azaban qariban, Gargaɗin wata iriyar azaba wacce take nan nan kusa tana zuwa. Innahum yarawnahu ba'ida wa narahu qariba, kana azaban qariban. Kullu ma huwa atin, in ji Larabawa, qaribun. Duk abin da aka ce na zuwa, to ko min nisa ka jira shi, zai zo kusa ne. Azaba ta kusa. Yaushe ne wannan azaba? Yawma yanzuru mar'u ma qaddamat yadahu. Ranan da mutum zai gani kuru-kuru da idansa, ya ga abin da hannayensa suka aikata. Wato hannu ba abin da ya aikata ba ne kawai ake wa mutane hisabi da shi. Duk sauran gabbai kowanne shi ma mas'uli ne, za a tambaye shi. Inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ula'ika kana anhu mas'ula. Sani ji da gani da zuciya, ka san komai yana da alaka da zuciya da motsi da kawaici, duk wannan sai an tambaye mutum shi a lahira, sai mutum ya kiyaye. Me yasa to aka ce qaddamat yadahu? Wannan saboda yawancin aikin da dan adam yake yi da hannaye ne, amma an kawo shi nan majazan, kamar inda yake ce yana daidai ma'anansa da yani wal tanzur nafsun ma qaddamat li ghadin wattaqullah. Rai, amma wancan nazaru tun a nan duniya ne, shi wannan nazaru shi ko a lahira ne, amma dai abin da aka gabatar din duk iri ɗaya ne. Wancan ma qaddamat li ghadin shine ma qaddamat yadahu da aka faɗi, wato abin da hannayensa suka gabatar. Duk abin da mutum yayi kamar hannayensa ne suka gabatar. In an ce hannu an danganta wa mutum, shine hannu dai da muka sani, amma daga an danganta ma Allah to khalas, magana ta ƙare. Wanda suke ce wai in an ce bal ya dawo mabsudata ne, hannu ne hannu, to wallahi su sani wannan ba aqidan Ahlus sunna ba ne. Hannu in kace hannu ne, abu ɗaya kawai sai mu nemi ka fassara mana dan ka kwana musulmi. Innal ladina yubayyi'unak inna ma yubayyi'una Allah yadullahi. To duk wanda yake yadu kawai yadu ne, magana ta kare, to wallahi sai ya itikadin hannun manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, iyakar abin da ake nufi kenan. In ko ya ce ba haka ba, to zai yi tawili, ya ce kuma tawili kafirci ne. To saboda haka sai mu yatara, Allah ya ce laysa kamithlihi shay'un, ba abu mai kama da shi. Kenan mun ce yadu ga mutum yadu ne, kuma Allah ya danganta ma kansa hannu ɗaya, yadullahi fawqa aydihi, ya danganta biyu, bal yadahu mabsuutatan, ya danganta jami'i, awalam yara ila ma baina, awalam yara ila ma khalaqna, awalam yara, ayan nan ta cikin surat Yasin, awalam yara wanna khalaqna lahum mimma amilat aydina, abin da hannayenmu suka yi. In kace hannu hannu ne, sai ka gaya mana guda nawa ne. Bali ma qaddamat yadahu, wato abin da hannayensa suka gabata na aiki mummuna ko kyakkyawa. Ko ya qulu kafir, shi ko kafiri zai ce wannan rana, ya laitani kuntu turaba, ina ma ni tun a duniya ni ba dan adam ba ne, ni kasa ne ma asali, bani da hisabi ba hukuma kaina. Ko kuwa sai an gama hisabi wa dabbobi masu ƙaho da marasa ƙaho, sai a ce su zama kasa, sai shi ma ce ina ma da an ce zama kasa. Allah ya kiyaye mu wannan muguwar rana.
بسم الله الرحمن الرحيم. والنازعات غرقا، والناشطات نشطا، والسابحات سبحا، فالسابقات سبقا، فالمدبرات أمرا.
بسم الله الرحمن الرحيم. والنازعات غرقا، والناشطات نشطا، والسابحات سبحا، فالسابقات سبقا، فالمدبرات أمرا. Wato wannan suratul nazi'at kenan, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana Makka aka saukar da ita, ta fara da Bismillahir rahmanir rahim, wan nazi'ati gharqa. Wato an gama da wancan sura, suran can ta yi mana bayanin labaran tashin kiyama, tashin kiyama da irin sakamakon da mutanen kirki za su samu, da irin sakamakon da mutanen banza za su samu, da yadda kafiri zai yi gurin ina ma da shi ƙasa ne. Yawma idin yawaddu alladhina kafaru wa asaw rasula law tusawwa bihim al-ardu wa la yaktumuna Allah haditha.
Ranan da wanda suka yi kafirci suka saba wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama za su yi burin ina ma da a ne da su ƙasa, a daidaita su da ƙasa, su ba mutane ba ne ma balle a ɗaura musu taklifi. To wannan sura za mu fara ta kenan, sai kuma ga lokaci ya zo ya tadda mu. Abin da muka yi daidai cikin wannan karatu Allah ya karɓa mana, abin da muka yi na kuskure Allah ya yafe mana, Allah ya dawo mana da shi lafiya, Allah ya same mu lafiya, albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya sa da malamin mu a doktor radiyallahu anhu, Allah ya sada shi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya sa mu je mu sadda su fi ala'il liyina fi jiwari sayyidil mursalina, albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya ji kan musulmi maza da mata, rayu da matattu. Allah ya karɓa mana addu'o'in mu da addu'o'in dukkan wanda suke neman addu'o'in wajen mutanen kirki, albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya ji kan musulmi maza da mata, rayu da matattu. Allah ya kiyaye mana Najeriya, ya kawo mana da dukkan sharri cikin Najeriya, ya kawo mana dukkan alkhairi cikin Najeriya. Allah ya karya ƙarya, Allah ya karfafi gaskiya, albarkata ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara wa Annabi sallallahu alaihi wasallam mu'jizozi, Allah ya ƙara wa Shehu Tijjani karamomi, Allah ya ƙara wa Shehu Ibrahim Kaula darajoji, Allah ya ƙara wa Shehu Madaukaka, albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fatiha ta Fatiha.
فاتحة صلاة الفاتحة.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.